Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin ku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko garurukan da ya kamata ku je neman kuɗi ko ku zauna da ƙasashe. Sannan kuma da fassaran tafin hannu duk muna yi idan an turo ko an gaya mana zanen, insha Allahu, ta kira ko ta WhatsApp ko fassarar mafarki. Kuma wannan taimakon muna ba Kirista, muna ba Musulmi, muna ba Bature, muna ba Balarabe, kowa ma zai iya shigowa cikin wannan taimako da muke badawa. Sannan kuma wanda ya saurari wannan bidiyo namu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati 10, hadiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma idan yana da dama ya wuridin la ilaha illallah, hailala kenan 284, da niyyan Allah ya ba ƙasashenmu zaman lafiya da kwanciyar hankali da sauran duniya gabaki ɗaya. Wata damuwa da ke damun al'ummar musulmi da al'umma masoya Annabi, Allah ya yaye musu. Kuma duk masu buƙatar, masu bibiyan mu dai, muna ƙara ba da shawari, duk wanda ya kalla wannan bidiyo namu ya following ɗinmu, ya subscribing, kuma ya mana sharing, insha Allah, don mutanen Annabi su amfana gabaki ɗaya. Sannan kuma muna ƙara sanarwa, duk wanda san sun ba mu kuɗinsu, sun ba mu dukiyansu, sun ba mu haƙƙinsu mu musu aiki ko bincike ba mu musu ba, da Allah su kira su bibiya ko su kira mu ko ta WhatsApp su mana tuni. Muna mantawa da wasu saboda yanayi na mutane, abu ne kun ga na duniya, ba wai na gari ɗaya ba, ba na ƙasa ɗaya ba. Allah kaɗai ya san mutanen da suke bibiyan mu da matsalolinsu, don mu roƙi Allah ya biya musu buƙatunsu. Saboda haka dole ne mu dinga mantawa da wasu, kuma ɗan adam ajizi ne. Saboda haka a dinga mana uzuri, kuma ana ɗan bi a hankali ana tuni. Duk abin da musan ka san hakkin mu na wajenka, to insha Allahu za a cika maka alƙawarinka. Yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Ibrahim da mai suna Maimunatu, sannan kuma da mai suna Bashir da Amina, da mai suna Sani da mai suna Maryam, da Faisal da mace mai suna Makkatu, da kuma mai suna Lawal da mace mai suna Fadimatu, da mai suna Victor da mace mai suna Victoria, da mai suna David da mace mai suna Victoria, da mai suna Emmanuel da mace mai suna Christiana, da kuma mai suna James da mace mai suna Joy. To wannan aure ne da muka faɗe su, aure ne na hisi. Duk sunayen da muka kawo, insha Allahu in dai ka san su a zahiri, ka san su, kana kallon su, ka san rayuwarsu, to duk abubuwan da muka faɗa a cikin wannan, duk abubuwan da za mu zayyano yanzu, za ka samu aurensa yana da wannan. Wanda ma za su ɗan samu sauƙi, tunda muna ce ma auren auren gidan uku a musharaka, amma wanda za ka ga sun samu sauƙi a cikinsu, wanda auren sai kasance akwai awon jalabi a ciki, to su sukan ɗan samu sauƙi. Amma dole sai ka samu matsalolin nan yana tattare da su. To wannan aure, aure ne wanda yake da wahalan al'amari. Muna kiransa da rariya hannu ne kawai a cikinsa. Duk kuɗin da mutum ke samu sai ya riga yana lalacewa. A yau za ka iya baka jarin miliyan 100 ma, ina mai tabbatar maka sai dai ka ji an ce can ya kama da gobara, mota ta faɗi, wani hau ya faɗi, kuɗin mutane sun hau kanka. Wannan miliyan 100 ɗin da a baka bashi ko a baka aro ka juya ko a baka kyauta, sai an neme su. Idan bashi ne a baka ko dukiyan wasu ne, ƙarshe wani sai a kai shi gidan yari ma saboda dukiyan wasu. Duk wani abu da yake na ci gaban ka sai ya lalace. Irinsa ne sai ka ji an ce, "A Alhaji, muna buƙatan kaya kaza." Sai kana shiri Lalle da jejjera kayan nan a zo a kwashe su a kamfaninka ko ma'aikatanka ko wajen sana'anka, sai ka ji an ce, "Kai, wallahi mun ta neman wayanka ba mu samu ba," ko kuma mun zo an ta mana kwatance ba a gani ba. Sai ka ji cinikayyan ta koma wajen wani. Sai ka ga an ƙulla abu gadan-gadan za a samu, ka ga ya lalace, an daina yi da kai, sai dai asara. Duk wani abu na ci gaba, in jari ne ya rushe, in alƙawari ne a saɓa. To, kamar yadda dai manyan magabata suka faɗa, wato shi dai wannan auren gidan uku aure ne mafi nahisanci, wato mafi muni. Akwai talauci sosai, sannan ana samun matsaloli ta ɓangaren 'yan uwa. Ta ɓangaren 'yan uwa mafi tari ana samun matsaloli a wannan aure, amma akwai soyayya tsakanin mata da mijin. Su kuma za ka samu suna da soyayya mai ƙarfi tsakaninsu. Sannan auren uku tabbas ba mai kyau ba ne, domin gida ne mai rikice-rikice da yawa. Wato tun kafin a yi auren, tun kafin a yi auren za ka ga yana da rikice-rikice. Tun kafin a yi auren. Bayan an saka ranar auren zuwa yin auren, duk za ka ga dai cikin matsaloli ake. Wato da yawa matan gidan wannan aure wato suna bauta wa soyayya. Za ka ga duk macen da aka aure ta a wannan gidan auren uku, za ka samu tana bauta wa soyayya sosai. Suna matuƙar son mijinsu sosai, kuma ba sa faɗa. Da za ka samu mafi tari auren ana zaman lafiya. Ɗaiɗai ne wanda za ka samu ba a zaman lafiya a ciki. To don haka, sannan kuma soyayyar wannan gida soyayya ce mai ƙarfi, sannan akwai halacci sosai a cikinta. Sai ka ga macen ta zama ma mijin 'yar halas, ko ka ga mijin ya zama macen ɗan halas. Duk dai ana samun wannan. To amma duk wanda dai Allah ya jarabce shi da wannan aure yana cikin matsala, imma Muslim ko Christian da dai sauransu, to insha Allahu in kun bibiye mu za mu ba ku shawara wajen ƙarin aure, ga kuma irin macen da ya kamata ku ƙara ɗin. Ba sai an yi saki ba, akwai inda ake a ƙarin aure. Insha Allahu za mu gaya maka irin matan da idan ka ƙara Allah zai kawo maka mafita. Sannan kuma aure ne wanda yake akwai cututtuka sosai a cikinsa kala-kala, kamar ciwon ciki, ciwon ulcer, fama da aljanu, irin sai ka ga ana nuna maka masoyanka wato a matsayin maƙiyanka a mafarki. Sannan kuma sai ka ga wai ana nuna maka suna maka mugun abubuwa na sharri, amma wannan duk ƙarya ne, ba haka ba ne, kawai sharri ne na wannan aljanu da suke cikin wannan aure. Saboda abin da za ku fahimta, duk wani alkhairi da arziki yana tattare da aure mai kyau, shi kuma auren da yake mara alkhairi a cikinsa, duk wani sharri yana cikinsa. Allah shi kyauta. Kuma sannan ana samun komai, sannan kuma komai mutum ya tara na dukiya sai ya lalace. Haka kuma ko jari aka ba mutum sai ya lalace, haka kuma komai ma in aka ba shi. Amma kuma abin da zai baka mamaki a wannan duk halin da ake ciki, ba kasafai a cika rabuwa ba. To dama idan ka san da wannan sai ka ƙaro aure, saboda halaccin da ake ciki ne sai ka ga ma'auratan ba sa son rabuwa da juna, domin tsantsar halaccin da yake ciki. Mafi yawan matan masu wannan aure 'ya'yan masu rufin asiri ne. Mafi yawanci za ka samu 'ya'yan da aka aura a cikin wannan aure, za ka samu iyayensu masu kuɗi ne ko wasu dai maɗaukaka ne. Saboda haka wannan shine bayanin auren duk mai suna Ibrahim da Maimunatu, ko Lawal da Fadima, ko kuma Bashir da Amina, ko Sani da Maryam, ko Faisal da Makkatu, ko Lawal da Fadimatu, ko Victor da Victoria, ko David da Victoria, ko kuma ko Emmanuel da Christiana, ko Emmanuel da Christiana, ko kuma James da Joy, ko kuma James da Joy. To duk wannan aure duka su ne suke Irin waɗannan sunaye idan kun san su a fili, tabbas abin da muka faɗa insha Allahu shi za ku gani. Yawwa, wanda kuka ga ya samu sauƙin abin da mun faɗa bai kai abin da mun faɗa ba, to akwai awon jalabi a auren. Shi kuma wannan ba komai ke samu ba, kuma ko da da awon jalabin wannan masifun sai an dinga ganin su. Allah shi kyauta. Mafitan dai a ƙara aure shine mafita. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka duk abin da ba ku sani ba ku je ku nemi sani. Kuma wannan ilimi da ku ji muna faɗa, wannan abubuwa da ku ji muna, ilimi ne mai zaman kansa, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce a huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinin wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Shi wannan adadin sinin wal hisab, wannan adadin sinin inda ake lissafa adadin shekaru da kalanda da duk wasu abubuwa da ku sani, a wannan adadin sinin yake. A lissafi ɗin nan shi ne muke fidda lissafin aure da ku gani yanzu, lissafin sana'a, lissafin mu'amala, lissafin duk wasu abubuwa da turawa suke na ƙere-ƙere, duk a cikin wannan alhisab ɗin suke fitar da shi. Irin namban waya yanzu komai da ku gani kun ga ya koma media, ya koma harkan waya da kwamfuta da menene, dukka ai da namba ake aiki. Saboda haka a cikin Ƙur'ani suka cire wannan ilimin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ma khalaqallahu zalika illa bil haqq, ya ce ba mu halicci wannan ilimin hisabi ba sai da gaskiya. Yufassilu ayati, mun bayyana ayoyi mabambanta, li qaumi ya'lamuna, da mutane sani. Ga ayoyi nan furjik a cikin Alƙur'ani wanda suke nuna fa'idan ilimin hisabi. Kuma Allah subhanahu wataala yana cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin. A kuma Allah subhanahu wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tada'u ya ibadallah fa'alamu anna Allah lam yanzil da'an illa anzalahu shifa alimahu alima wa jahilahu jahila. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'uha mar'atu salihah. To ta yaya za ka samu mace wacce take ta gari? Ai dole sai ka san wace mace ta dace da kai. Da yawa wani za ga ya auri mace ana ganin mutumiyar kirki, kowa na yabanta, ana yin auren sai kaga kuma ba a zaman lafiya, ko shi yana muzanta mata ko tana muzanta masa, ko kaga mutum ana ganin mutumin kirki an yi auren, dukka irin wannan na faruwa, wani ma ya raba zumunci. Me yasa za ga malamai can da ba sa fidda 'ya'yansu waje ko sarakai? Ai suna yin abun ne bisa bincike, sun san idan aka haɗa babu wani matsala, kuma sai kaga ya zama alkhairi. Sai ka an ce duk 'ya'yan wani maɗaukaka ne, ko duk 'ya'yan malam wani maɗaukaka ne, ko Alhaji wani, ko sarki wani, ka rasa wai su kaɗai ne Allah ya ba su duniya. To mafi tari abun ne wanda yake a ɓoye ake. Kuma da ana gane talauci, yanzu ba a da ba a gane talauci, sai mutum iyayensa su aurar da shi su riƙe matan na tsawon lokaci, wani har 'ya'yansa ma. Wala wani sai ya haihuwa da yawa, musamman in ka je karkara ƙauye. To yanzu kuma baya yiwuwa, masu yin ma kuma ba su da yawa. A kaso 100, kaso bai wuce kaso 10 ba masu yin wannan yanzu, saboda rayuwar ta yi tsada. Saboda haka wannan to yanzu ana gane talauci, wani ma da ƙyar zai ma kansa auren, kuma in yayi sai ka an ce kai wani gashi da ƙyar ya samu kuɗin aure, kuma gashi da aure ya auri mace mai farar ƙafa, duk komai ya lalace, an kore shi wajen aiki, uban gidansa ya kore sa, rigima ya kaure, an yi gidan yari. Wani kuma kai an ce ai daga tun da aka yi auren nan kalla ya sai mashin, ya sai mota, gidansa kaza, kai wannan fa aure ya samu mai goshi. To duk irin wannan za ga ana faɗan su al'adun da, ba canfi ba ne, eh ba canfi ba ne, abu ne ilimi ne. Saboda haka wani sai a dinga ganin sa ma kamar al'ada ne. Saboda haka duk masu buƙatar a fidda musu nasu za su iya tuntuɓar mu. Sannan kuma masu buƙatar wato zobe na kariya, shi ma gashi za su iya na kariya, duk wani nau'i na kariya ɓangaren 'yan fashi, ɓarayi, kambun baka, maita, tsafi da duk wani abu da ya danganci a da zai cutar da rayuwar ɗan adam, insha Allah wannan zobe yana yi. Sannan kuma akwai mai aiki biyu wanda yake farin jini da kwarjini da kariya, da mai aiki uku kai, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, mai kadimi, duk wani nau'i na buɗi da ɗaukaka da alheri yana da shi, da kuma kariya.
Sannan kuma irinsa ne wanda za ga mutum sai kaga kawai yana ta ganin ana ta haɗa shi da mutanen arziki, ya rasa ta ina ne ake kawo su, ko ya dinga ganin kwastomomi ya rasa ta ina ne, arziki dai da ɗaukaka da buɗi da kwanciyar hankali. Sai dai ka ji wasu na ta kuka rayuwar nan kaza kaza, amma insha Allah an kasa Allah zai yaye maka damuwa da yardan Allah. Kuma akwai mai dutsen sa idan mutum bai son mai hatimi a fili da dai ayyuka da dama, babu lokaci, amma insha Allah in kun kira za muku bayanan su, akwai su. Sannan kuma akwai turare wanda yake yana karya sihiri, yana kawo shura da ɗaukaka a wajen aiki da kasuwanci. Sannan kuma yana kawo ɗaukaka na mulki da kuma shugabanci dai da abubuwa dai da dama yana yi. Sannan wannan na sabulunsa ne, shi ma yana gyara jiki, shi ma duk yana karya sihiri insha Allah. Wannan kuma kafi ne na gida ko na gari, idan ana tsoron wasu mugaye su shigo garin su yi abin da ba daidai ba, cutar da al'umma, to ana sawa a gari ko gida, sannan ko wajen kasuwanci, na kariya ne da kuma kawo arziki a gari. Sannan kuma wannan sabulu ne wanda yake na kariya, maganin sanyi kowane iri da sauran cututtuka da ke damun ɗan adam na rayuwa, insha Allah idan an yi aiki da shi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da.